Lokacin ne za mu yi amfani da wannan dama mu gayyaci matashin gwamnan nan haziki, sarkin noman Naija, Right Honorable His Excellency Umar Muhammad Bago, domin ya yi jawabi a madadin dukkanin gwamnoni a cikin harshen Hausa. Your Excellency, sir.
Thank you, thank you. APC! Mutanen Kebbi, kuna jin yunwa ne? APC! APC! Yanzu na ji daidai.
Najeriya ta Asiwaju ce.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, Hausa na da ɗan gargada. Kafin in zo yi wani kuskure, a yi mun aikin gafara. Mai girma ciyaman na gwamnonin jam'iyyar APC, Gwamna Hope Uzodinma, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Ƙauren Kebbi, mai saukan baƙi, mai girma gwamnan Kwara wanda ke ciyaman shugaban gwamnonin Najeriya gabaki ɗaya, Abdulrahman Abdulrazak, sauran gwamnoni da suke nan, tsofaffin gwamnoni, a jigai na siyasa, maza da mata, salamu alaikum. Aiki na kaɗan ne, shine in yi tsokaci, in yi fasaran abin da ciyaman Hope Uzodinma ya faɗa, saboda mutanenmu na karkara, mutanenmu manoma, kuma tun da Allah ya bani rawanin sarkin manoman Najeriya, ni ne ya kamata yi fasarar nan. Abin da ya kawo mu nan, na farko mun zo ne mu gan ku, gan mu, mu gode maku, mu kawo muku albishir daga wurin shugaban ƙasar Najeriya. Bayan haka, mun san cewa a lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda yake babana, ya zartar da wa'yansu tunani nashi na da ingancin ƙasar nan da kuɗi da arziki da tattalin arzikin Najeriya, ya zafi mutane da yawa. To alhamdulillahi, dare ya yi kuma gari ya waye. Abin da ciyaman ya faɗa, kamar mace ne mai ciki tana naƙuda. A lokacin da take naƙuda tana cikin ciwo da zahi. To Allah ya sa yau gashi ta haihu, sai dai a yi bikin suna. Muna godiya da mutanen birnin Kebbi da mutanen Kebbi State gabaki ɗaya da irin wannan karamci da karɓuwa da nuna kula da aka nuna ma shugabanni gabaki ɗaya. Mai girma gwamna, muna maka godiya irin wannan haɗin kai da ka kawo a wagga jiha. Saboda a wayansu jihohi da yawa a ce tsofaffin gwamnoni a jere su zo su goya maka baya suna tafiya jam'iyya da harshe ɗaya, gaskiya a Najeriya da wahala. Saboda haka muna gode ma tsofaffin gwamnonin jihar Kebbi State da sanatocinmu da ministocinmu da duka shugabanni na irin wannan jagoranci da kuka kawo irin salanta a Najeriya. Saboda haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ikirari kuma yana alfahari da mutanen Kebbi State. A ƙarshe, da mun zo ne mu ji ko akwai ƙorafi. Saboda haka mu ce muna miƙa abin magana ma a yi magana ya zama ƙauyanci.
Mun zo mun samu gida a haɗe. A Nufanci akan yi wani bayani cewa a masallaci liman ɗaya ne. Kun taɓa ganin masallaci mai liman biyu? Idan kuwa kana sahun gaba kai tusa, sai ina? Sai baya. Ba mai tusa a wannan sahun. Muna godiya a gare ku ga baki ɗaya. Muna ƙara ba ku haƙuri a jajante maganar ibtila'i na rashin tsaro. Gwamnati ta tashi tana ƙoƙari, kuma Allah ya ƙara mana zama lafiya a ƙasar Najeriya. Bayan haka kuma gwamnati ta sa idanta a tattalin arziki da ya fita harkar mai kaɗai, harkar noma, harkar abubuwan da suke ƙasa, duk gwamnatin ta sa ƙarfi a ciki. Kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba kowane gwamna dama ya kawo mutum 1,000 a kowane ward nashi. Za a taimaka musu, a tallafa musu da mai waina, da mai kilishi, da mai saƙa, da mai ɗinki, da mai lalle, da mai aski, da wanzami, kowa da kowa, don a kai wannan kuɗin da aka tara da babu iyaka. Ba mu taɓa tara kuɗi a Najeriya irin wannan. Kuma abu guda biyu, daga kuɗi sai maciji, me aikinsu? Salamu alaikum wa rahmatullahi.
We have seen that in our capacitated governor, Comrade Dr. Nasiru Bala.
Yawa DJ,